Hamra kashi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na uku mun tsaya ne a inda Hamra ta kira Yakub ta ce ya bata namba Haisam domin kiran shi su yi magana. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Jingine yake da kujera, daga shi sai tirikota. AC na ratsa shi, amma ya ƙi tashi saboda yana son sanyi sosai. Jikin shi ba riga, duk wani siffa na majiya ƙarfi ya nuna a jikin shi. Gashi kwance duk ƙirjin shi, idanun shi a rantse. Amma TV a kunne, sai ihu yake shi ɗaya. Tsaki ya ja tare da jawo remote ya kashe tibin tare da jan tsaki. Yanzu Alhaji Mudan ya gama faɗa mashi abin da ya faru gidansu, duk da har ya gama magana bai ce mai tak ba. Bayan ya gama kit ya kashe wayan shi. Ya rasa dalilin da yasa ya ji ya tsani hakan bayan auren ɗaukan fansa ne, ko don ya tsani yarinyar ne? Wani tsakin ya ja, ƙaran wayan shi ne ya katse shi daga maganan zucin da yake yi. A ƙasaitance ya buɗe idon suna lumshewa da kansu, tsaban bai saba buɗewa sosai ba. Kallon caller ID ɗin yayi, sai ya ga namban Indiya. Tsaki ya ja ba tare da ya ɗauka ba, sai da aka kira sau uku cikun ya ɗaga tare da yin shiru abin shi. Wannan wani irin wulakanci ne? Haka muka yi da kai, sannan in ta kira kana gani kana kin ɗagawa? Sarai ya gane ta, amma don ya ƙara kular da ita ya ce, "Excuse me, who is talking?" Kawai sai ta sa mishi kuka sosai, abin ya bashi dariya. Abin ya bashi dariya, amma da ke ba abin yin shi ba ne, sai kawai ya yi smile ya sake cewa, "How may I help you? Faɗa min saboda na kusa fidda zakka, kar sunan ki ya zo bai shiga ba." Dan takaici ma kashe wayan ta yi, ta kife kanta ta fara rizgan kuka. Ita ce zai cewa zai sa sunanta a masu karɓan zakka? Allah ya isanta. Ta ɓangaren shi kuma wani smile ɗin ya sake yi, a ran shi ya ce, "Good, haka nake so, yanzu kika fara kuka." Miƙewa ya shige ɗaki. Kallon matar shi yayi yana cewa, "Aisha, kina jin wai nan da sati 2 auren yallaɓai?" Cikin mamaki ta dube shi ta ce, "To ai in haka ne kai ya kamata ka riga kowa sani saboda kusancin ku." Murmushi Yaƙub yayi ya ce, "Har yau baki san waye yallaɓai ba, bari na kira yallaɓai Sagir." Kiran Sagir yayi, ringing biyu Sagir ya ɗauka. Suka gaisa tukun Yaƙub ya ce, "Officer." Da yake suna wasa sosai da Sagir, shi ma ya koma kaman abokin shi. Duk da Haisam bai sakewa da shi, amma yana ma Haisam son Allah da Annabi, kuma ya san duk faɗin duniyar nan daga Sagir sai shi a wanda yake wa dogon magana. "What's up, man?" cewar Sagir kenan, a tare suka saka dariya. Bayan sun gaisa ne Yakub ya ce, "Wani magana nake ji shine na ce bari na yi confirming." Sagir ya ce, "Wani magana kenan?" Yakub ya ce, "Wai nan da sati 2 yallaɓai zai yi aure?" Dariya Sagir ya yi tukun ya ce, "Haba kai kuwa, in ma auren zai yi ai kai ne zaka fara sani. Ban yadda ba gaskiya, amma bari na kira shi na ji." Sallama suka yi, ya kashe wayan shi tare da danna namban Haisam. Sai da ya kusa tsinkewa tukun aka daga. Jin yadda abokin nashi ya daga ya yi shiru, ya san muskilancin ne ya motsa, ya ce, "Shegen gari, ya kake?" A dake kamar shine sojan ya amsa Sagir da lafiya. "Ya aka yi zaka dame ni?" Dariya Sagir ya saka, shi kuma Haisam ya yi tsaki. Sarai Sagir ya san ƙaramin aikin shi ne ya kashe mishi waya, sai ya saurin cewa, "Sorry man, wani magana nake ji, wai auren ka nan da 2 weeks?" Tsaki mai tsayi Haisam ya ja ya ce, "Me kuma na tambaya na bayan ubana ne ya gaya maka?" Dariya Sagir ya yi ya sake cewa, "Kai faɗan iya ne wallahi, daga tambaya sai bakar magana." Tsaki ya kuma ja tare da gyara kwanciyar shi ya ce, "In gulmar da ka kira ka ji kenan, sai an jima." Bai jira saiwar Sagir ba ya kashe wayan shi tare da rumshe ido yana tunanin abin duniya. Tsaki ya ja tare da miƙewa ya faɗa toilet. Ta ɓangaren Sagir, kiran Yakub ya yi, ya ce mishi ƙarya ne. Sam hakan bai ma Yakub daɗi ba, ya so da gaske ne saboda yana so ogan shi ya yi farin ciki ko kaɗan ne a rayuwa, dan sosai Haisam yake bashi tausayi. Ba wai dan bai da kuɗi ba, sai dan rayuwar kaɗaici da yake yi ya kuma zaɓar wa kanshi, ga masifaffen ciwon zuciya da yake da shi wanda ba wanda ya san da hakan a duniya sai shi. Kuma Haisam ya gargaɗe shi akan kar ya faɗa wa kowa. Tabbas zuciyar Haisam mai kyau ce, ba kamar yadda kowa yake mishi gani ba, yana da tausayi da jin kai na talakawa. Ba zai manta nan da ya fara haɗuwa da shi ba. A lokacin Haisam na da shekara 10, shi kuma Yakub na da shekara 8. Tabbas zai iya tuna tun lokacin yadda Haisam ke kuka a bayan wani uncompleted building, shi kuma ya fito yawon bara don sama ma kanshi abin da zai ci. Tabbas shi ma haka ya tashi ya samu kanshi a hannun kishiyar uwa da ke gallaza masa azaba tare da sihirce baban shi, baya iya cewa komai.
Duk kuwa abin da za ta mishi, daga baya ciwo ya kwantar da baban har Allah ya karɓi ran shi. Shine fa ta kore shi daga gidan don kar a ce a raba gado har da shi. A Suleja suke, haka ya dinga bi guri-guri har ya tsinci kanshi a garin Abuja, a wani unguwan da ya tabbatar na masu kuɗi ne. Ganin da ya yi wa uncompleted building ɗin ne ya sa ya ce bari ya yi fitsari kafin ya ci gaba da yawo. Jin ana kuka a gurin ya sa shi ƙarasawa gaban Haisam. Sai shi ma ya kama kuka. Da sauri Haisam ya ɗago ta da share hawayen fuskan shi, ya ƙura wa Yakub ido. Shi kuwa Yakub ya tsorata ganin kyawun Haisam, duk da ba fari bane sosai. Sannan kayan jikin shi ya bashi tsoro, kar dai ɗan aljanu ne. Tunanin ne ya katse shi jin ya ce mishi, "Waye kai?" Ai a take Yakub ya fara bashi labarin shi da irin wahalan da ya sha. Da yake Yakub akwai surutu, yana dasa aya ya kalli Haisam da ke share hawaye don tausayin Yakub ɗin ya ce, "Za ka zama ƙanina?" Da sauri Yakub ya gaɗa kai. Haisam ya ƙara cewa, "Ya sunanka?" Ya ce, "Yakubu Adamu." Ɗan smiling Haisam ya yi, don tun yana ƙarami rabon shi da dariya, ya ce, "Daga yau sunanka Yakub Adam, ok?" Kai Yakub ya gyaɗa mishi ba tare da Haisam ya faɗa masa sunan shi ba, ya ja shi zuwa tamfatsetsen gidansu. Ba kowa sai ma'aikata. Sai sannan suke mishi, kowa yallaɓai ƙasa, yallaɓai sama. Sama ya haura da shi, ya bashi ɗaki kusa da nashi, ya nuna mishi yadda zai yi komai, ta da koma ɗakin shi ya ɗauko mishi kayan sawa. Daga nan komai yakan kama, kullum tare suke yin komai. Ba zai manta yadda Haisam ya sa abokin baban shi da ke kula da shi lokacin ba, duk da fir Haisam ya ƙi komawa gidan shi, ya sa Yakub a makaranta ɗaya da nashi. Tare suke lesson a gida, Islamic da Western education. Kasancewar kowa a gidan yallaɓai yake kiran Haisam, sai Yakub ma ya kama. Tun Haisam na kwabar shi har ya gaji, haka har jami'a tare suka yi a waje. Amma shi Yakub business ya karanta. Da suka dawo Naija, ba a wani jima ba Yakub ya samu mata, Aisha. Haisam ne ya tsaya mishi a komai har aka yi auren. Yanzu shekarunsu 3. Allah dai bai ba su haihuwa ba. Shi yasa har yau bai bar sa wa Haisam albarka ba, saboda ya mishi komai a rayuwan shi, kuma yana fatan ran da zai rama wa Haisam alkhairin shi ko yaya ne. Aisha ce ta dafa shi, da sauri ya dawo daga tunanin da yake yi tare da kallonta ta ce, "Dare ya tsala, tashi mu je mu kwanta, ba sai na tambaye ka ba damuwanka ba. Dan na san akan Haisam ne, ni ma ina taya ka mishi addu'a Allah ya haskaka rayuwar shi da farin ciki madawwamiya." Murmushi yayi tare da amsawa da amin, ya runguma kayan shi suka yi cikin ɗaki. A washe gari Hamra ta diro Abuja, ta samu momi na ta shirye-shirye da kiran waya har 'yan Sudan tana gayyatan su. Abin da ya taimake ta kenan ta tsallake tambayoyin momi akan Haisam. A kuma washe garin ne suka wuce Kano, a mota direba ya kai su. A can gurin kakanta Hajjanana mom ta barta, ta samu ƙawarta Hajjanana suka cilla Dubai don haɗo mata kayan ɗaki. Yayin da Hajja ta gayyato wasu mata, ɗaya 'yar Maiduguri ɗaya kuma 'yar Kano, suka tare a gidanta ta da fara shirya Hamra. Duk yadda take zillewa abin sun ƙi barinta, haka har suka shafe kwana 7. Sosai Hamra ke cikin damuwa, amma yaya za ta yi? Kullum sai ta kira amma ko su Simra sun kira amma shiru. A can Abuja kuwa ta ɓangaren ango ba abin da ya yi, ba ma wanda ya sani sai wanda suka nemo mishi auren. Kiran Dad ya yi ya ce, "Dr. Farid, na kira ne in faɗa maka tun yanzu. Hamra ba za ta yi aiki ba, she will be a complete housewife. Na san ba wai tsufa ba ne yasa ka ajiye aiki, ka yi hakan ne kawai saboda princess ɗinka ta yi insisting. So, to my advice, ka koma ka ci gaba da kula da company ɗinka. It is for your own achievement. I don't think Hamra will handle it well. Na barka lafiya." Kit ya kashe wayan shi. Cike da tsantsan mamaki Dad ke kallon wayan. Anya abin nan zai ɗaure kuwa? Dama ya riga da ya san Haisam a tsaye yake, magana ba kwana-kwana. To amma a Hausance sirikin shi ne shi, bai dace ya mishi magana haka ba. Da yake shi ma daɗin ɗan boko ne, sai ya share magana ya ci gaba da hidiman bikin maman shi, uwar masu gida. Wasa-wasa Hamra ta ga abu kam ya kusa matsowa. Saura kwana 3 a ɗaura mata aure, amma a yau suka bar Kano zuwa Abuja da mutane, 'yan uwa da abokan arziki. Ba yadda mun bata yi da Hamra ba ta yi event ko kala ɗaya, amma firtaƙi. Sai mom ɗin ce ta shirya Mother's Eve da yini a gidanta. Tuni sun dawo daga Dubai. Hamra da ke zaune ta jikin window tana kallon garin Abuja kamar an ce kalla, ta hangi motocin Haisam a jere suna tsuga gudu. A zuciyarta ta ce, "Ɗan rainin sense. Da ma faɗuwa kuka yi ka mutu da na fi kowa jin daɗi." Wani tsaki ta ja tana kallon fatan jikinta yadda ya koma cikin abin da bai wuce kwana 10 ba. Dama ga ta farasal.
Kuma tana amfani da mayuka masu tsada da gyaran fata. Shi yasa gyaran jikin ya zauna sosai a jikinta. Wani irin kyau ta yi da ka ganta kaga amarya. A haka suka karasa gida, ai kuwa matan da ke harabar gidan suka saka guda, ga amarya, ga amarya. Har wuya abin ya zo wa Hamra, a dole take murmushi amma na yaƙi. Da dabara ta samu ta zille zuwa ɗakinta, ta yi wanka, ta shirya tare da hayewa gado don hutawa. Amma sai aka yi knocking tare da shiga a lokaci ɗaya. Kallon kofan ta yi, sai ta ga Mom ce da ɗan ƙaramin tire a hannunta. Ta ƙaraso bakin gadon ta zauna, ta ajiye tire ɗin tana cewa, "Maza maza ki tashi ki ci abinci, mutum kaman kuliya, daga dawowa sai kwanciya." Tashi Hamra ta yi tana murmushi, ta jawo tire ɗin sandwich da farfesun bindin sa. Murmushi ta ƙara yi tukun ta yi bismillah ta fara ci. A fakaice Momi ke nazartar ta, ta lura yarinyar akwai abin da ke damunta, amma zurfin cikinta ya hana ta faɗa musu. Sai da Momi ta bari Hamra ta gama tukun ta ce, "Hamra." Ɗagowa Hamra ta yi ta kalle ta a natse. Mom ta ɗaura da, "Hamra, menene matsayina a gare ki?" Cikin mamaki Hamra ta ce, "Uwa mana, wacce bani da kamar ta duk faɗin duniya." Mom ta ce, "Good, kenan mun yi matsayin da zaki iya gaya mana damuwanki. Hamra, me ke damunki?" Kuka Hamra ta sa tare da fadawa jikin Momi. Lallashinta Mom ta fara, da kyar ta samu ta yi shiru tukun ta ce, "Mom, ki daina sa ma kanki damuwa please, ba abin da ke damuna. Kawai ina tuna yadda zan tafi in bar ku ne, zuwa ganin kuma dole sai da izinin wani. Mom, ni a fasa." Ta ƙarasa hawaye na silalo mata. Tabbas da za ta iya da ta faɗa Mom damuwarta, amma she can't. Dariya Mom ta yi tare da bata baki akan kowa ma haka ya fara, rayuwar mace kam haka ya gada, haka za ta yi haƙuri ba yadda ta iya. Sosai nasihar Mom ta yi tasiri don ya rage mata wasu abubuwan. A washe gari da yamma Mom ta yi Mother's Eve. Kowa in ka gan shi kaman ka sace, tsabar kyau, wayewa da kuɗi, don abin na manya ne, shi yasa san ba hayaniya a cikin gidan aka yi. An ƙawata gidan gaba ɗaya da ado, sai ka ce a Indiya. Ko ina na gidan ƙyalli yake yi. A haka aka gabatar da amarya, ta sha kyau sosai cikin wani dakakkiyan farin leshi, an mata ɗinkin riga da skirt. Wow! Ko dan ban taɓa ganin Hamra da wasu kayan bane, sai dai Arab gowns, sai kuwa nightwears. Ta yi mugun kyau, ga tsayi ga diri, masha Allah. Washe gari aka yi ne ranar Juma'a, bayan an sauko daga masallaci aka ɗaura auren Hamra Farid da Haisam Mas'ud Sa'ud a kan sadaki ₦100,000, lakadan ba ajalan ba. A ƙofar gidansu aka ɗaura, inda ya samu halarcin manya-manyan kusoshin gwamnati, amma duk ta ɓangaren Dr. Farid, dan Haisam ba wanda ya turo sai su Alhaji Mudan su ukun ɗin kacal. Abin ba ƙaramin mamaki ya ba Dad ba, sai dai ya danne ya ci gaba da amsa gaisuwa, yana duba ta inda zai ga Haisam ɗin, amma ba shi ba alamar shi. Sai can mutane sun fara watsewa tukun Haisam ya ƙaraso shi kaɗai a wata arniyar Benz, cikin shigan shi na kullum, wato ƙananan kaya. Sanye yake da dark blue jeans tare da red shirt wanda yake da layi-layi na baki a jikin shi. Kafan shi sanye da normal shoe na maza mai kyau da tsada. Gashin kanshi a gyare sai sheƙi yake zuwa kwantacciyar siririyan sajen shi wanda ya haɗe da madaidaicin gemun shi. Cikin takun shi na izza da ƙasaita irin na zaratan maza masu ji da kansu ya kutsa cikin mutane. Dr. Farid kawai ya miƙa wa hannu suka gaisa. Kowa jiki na rawa aka ƙaraso aka zagaye shi. Kowa na miƙa mishi hannu da sunan taya shi murna. Fuskan nan kamar an aiko mishi da saƙon mutuwa, hannun kawai yake miƙawa ba tare da ya amsa gaisuwan ba, da kuma albarkan aure da suke saka mishi. Ƙirƙidan Dr. Farid a kan shi, tab, Allah sarki uwata, zaki wahala da wannan bawan Allah. Duk da yau ranar auren shi ce, amma fuskan shi ba ɗigon farin ciki. Kallon jikin shi Dad yayi ya ce a zuciyar shi, "O, angwaye na saka shadda, amma shi wannan dan tsabagen iya yi shine da ƙananan kaya ya zo gurin ɗaurin auren shi." Cikin gundura da hayaniyar mutanen ya koma gurin Dad ya ce, "Ba na son kowa ya ce zai kai ta, gobe da daddare zan zo na ɗauke ta." Dad ya ce, "To, Allah ya kai mu, amma kayan ɗakin ta fa?" Dafe kan shi yayi da ke sara mishi don tsabar hayaniyar gurin na damun shi, ya ce, "Akwai komai, ba sai an canza min ba, but in kun yi insisting sai a yi hayar masu shiryawa daga company, because I don't wanna see every woman in my house da sunan jere ko rakiya." Yana kai nan ya juya ya fice cikin isa, ya fada motar shi tare da fisga ya nufi gidan shi. Ba wanda ya san da fitan shi, ai da ba za su taɓa barin shi ya yi driving kansa ba. Direba ya sa ya kai mishi mota ta jikin katanga gurin karamar ƙofa, a sace ya fice.
Ta gadin ya fita kan kwalta tare da buɗe wani ƙaramin ƙofan, sai gashi a waje gaba ɗaya. Karɓan key yayi ya wuce. Duk da shi kai tsaye yake abu, amma bai son Yakub ya san da auren har ya gaya wa Sagir, tunda ba wani jimawa da ita zai yi ba. Hankali kawai zai koya mata. Mom Dad ya kira ya faɗa wa saƙon Haisam. San bata ji daɗi ba, hasali ma haushin Haisam ɗin ta fara ji. Al'adance ya kamata ai idan ya zo ɗaurin aure ya shigo da abokanan shi su yi gaisuwa da 'yan uwan amarya, a kuma yi hotuna da amarya, amma ko ɗaya Haisam bai yi ba. Shi yasa kullum sai ta wa Dad magana akan auren, amma sai ya ce ai haka yake, ba wanda ke gane mishi tunda ba shiga mutane yake yi ba. Faɗa waɗanda suka yi shiri don kai amarya saƙon ango ta yi tare da kiran wani kamfani ta ba su ragamar jere na Hamra, sai da suka je ma aka hana su shiga. Mom suka kira suka faɗa mawa. Cikin fusata ta nufi ɗakin Hamra da niyyar masifa, sai ta same ta dukunkuna akan gadonta, sai rawar ɗari take tana kuka. Da sauri ta haura gadon tana tambayar ta me ya same ta, amma Hamra runguma mom ɗin ta yi ta ƙara ƙarfin kukanta. Duk a tunanin mom saboda rabuwa da su ne. Da ƙyar ta lallashe ta ta ce, "Dama fa na shigo ne na faɗa miki ki kira mijinki ki faɗa mishi masu jere suna waje. Bari na kawo miki magani saboda zazzaɓin nan, kuma ki rage kukan nan, kin ga da yadda numfashinki ya fara sauyawa." Da kyau kawai Hamra ta amsa. Mom ta fice, ita kuma ta ɗauki waya ta kira shi har sau biyu tukun ya ɗaga. A zuciyarta take masifa, da ba don mom ba da zan kira ka ne har ka nemi ka ja min aji, ɗan rainin wayo kawai. Ɗagawa yayi yayi shiru abin shi ba tare da ta gaishe shi ba, ta ce, "Mom ta ce masu jere suna gate kuma an hana su shiga." Tsaki ya ja kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Ke a gidanku ba a koya miki tarbiyyar gaida miji ba ne?" Yana jin yadda numfashinta ya sauya sai ya yi smirking a ran shi ya ce, "Yes, dama abin da yake buƙata kenan." Zuwa yanzu ya san lagonta, dama earpod ne a kunnen shi, sai bai kashe wayan ba. Yana jin yadda take kokawa da numfashinta. Lumshe idanu yayi tare da zamewa ya kwanta akan kujera. Da yake yana jin sadda mom ta shigo tare da salati tana furta, "Na san za a rina mutum, ya san yanayin shi, amma sai ya zauna yayi ta kuka kamar gidan makiyinki za a kai ki. Yanzu fi sabilillahi ina amfanin wannan?" Duk a zaton mom kukan da ta sha ne, bata san har da bakar maganar Haisam ba da ya faɗa mata, dama kuma ciwon na kusa. Yana ji har mom ta saka mata inhaler ɗinta, numfashinta ya daidaita. A lokaci ɗaya kuma ta fashe da kuka. Tsaki ya yi tare da kashe wayan, ya ƙara rintsa ido yana sauraron sansanyen karatun Alƙur'ani da ke tashi a earpod ɗin. Ta ɓangaren Hamra kuwa, faɗa mom ta mata sosai tukun ta fice ta barta bayan ta sa ta ta sha maganin zazzaɓin. A zuciyarta take magana, "Insha Allahu na daina kuka akan Haisam. Zan iya ɗaukan komai amma banda cin zarafin iyayena kamar yadda ya fara, kuma wannan ma bai yi a banza ba." A haka bacci ya kwashe ta, sai asuba ta farka ta yi sallah. A lokacin mutane suka fara watsewa, tana jin yadda ƙananan maganganu ke tashi akan wannan aure da ba ango kuma ba a kai amarya ba. A ranar 'yan Kano suka wuce, haka da yamma jirgin 'yan Sudan ya tashi, aka bar su daga su sai su. Bayan Magrib mom ta sa ta ta sake wanka da ruwan turare, tana kumbura fuska tana turo baki. A haka ta yi wankan. Tana fitowa ta samu mom ta ajiye mata wata da kakkiyar leshi blue da touch na maroon, riga da skirt ne, an tsara ɗinkin kamar ba za a mutu ba. Bayan ta goge jikinta, ta shafa mayukanta, ta feshe jikinta da turare, mom ta bata sabbin inners ta saka tare da zura kayan. Ba ƙaramin amsan jikinta yayi ba. Hamra akwai diri, komai nata masha Allah. Mom ta sa ta a gaba tare da miƙa mata makeup kit ɗinta ta ce, "Oya fara, saura in ga baki mai kyau ba ki ga yadda zan yi da ke. Na lura duk ba kya son auren nan, sai ka ce dole muka miki." Dama Hamra makeup artist ce, amma kanta kawai take mawa, sai Simra, sai kuma in mom za ta biki. A haka ta yi makeup ɗin, ta yi kyau sosai kamar ka sace ta ka gudu. Gyale da takalmi da jaka duk fari mom ta bata ta saka. A lokacin ne kuma Dad ya kira mom akan Haisam ya zo, amma yana falon baki, ya kuma ce ta zo da Hamra falon shi. Cikin mintuna suka isa. Dad bai iya cewa komai ba sai, "Allah ya miki albarka, ya albarkaci rayuwarki uwata. Ki biyayya a gidan mijinki, ki kuma riƙe sirrin aurenki." Kasa ci gaba yayi don kuka ke shirin zuwa mishi. Mom tana hawaye ta ƙara yi wa Hamra nasiha. Dama ita kam tun da aka fara biki in sun keɓe sai ta mata nasiha ɗaya biyu. Tana gama faɗan abin da za ta faɗa ta miƙe da sauri ta fice tana share hawaye. Dad ne ya kama hannunta ya miƙar da ita, ta zama kamar statue, kukan ma ya kasa zuwar mata.
Tana jin kamar ta yi bankwana da farin ciki kenan a rayuwarta. Aka suka ƙarasa falon baƙi, Haisam na hakimci a kujera sai ka ce gidan shi. Hannun Haisam Daddy ya kama ya damƙa mishi Hamra a hankali ya ce, "Ga amana, don Allah ka kula da ita." Sai ya juya ya fice. Kallon Hamra ya yi da ta bi bayan mahaifinta da kallo, a take kuka ya zo mata, ta fara risga. Miƙewa Haisam ya yi, ja hannunta suka fice. A can waje ya yi fakin motar shi. So gate suka nufa dare, tana kuka tana ƙoƙarin fuske hannunta, amma ko gezau. Har suka isa ya buɗe baya ya jefa ta da ƙarfi har ta ɗan buge, ya zagaya ya shiga tare da figan motan shi. Thomas kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya a cikin wannan zaman aure tsakanin Hamra da Haisam.